Ai mu talakawan Najeriya da masu 'yan siyasa sun saba yin wasa da kwakwalen mu. Ai babu mai hankalin za a ce mai za a maido tallafin man fetur ya yadda. Kamar a matsayinka na ɗan adam musulmi, matsayina musulmi, mun san cewa akwai mutuwa. To yadda ka san wannan maganin mutum ya mutu a ce ma zai dawo yanzu a wannan rayuwar tamu, to haka maganar tallafin fetur take da sa ta cire ta. Ta san ita siyasa, ko da wani lokaci ina gaya mutane lissafin sai ta yi daidai. In lissafin kana ta daidai, to wani ba zai ma wasa da kwalwa ba. In baka manta ba, a shekarun da suka gabata, 2023, an yi 'yan takarkarin nan mutum kusan uku zuwa huɗu. Duka 'yan takarkarin nan ba wanda bai alƙawalin cewa ba in aka zaɓe zai cire tallafin man fetur. Saboda haka wannan maganar da ɗan takarar shugaban ƙasa ya yi kuma jigon adawan Najeriya a matakin ƙasa, gaskiyar magana, I'm sorry to say, ƙarya yake.
A'a, ba za a ce ƙarya ne ba. Aka ce ƙarya kamar an zafafa kalami, tunda ba a kai ga zaɓen shi ba aka ga ya kasa maidawa din. Sai dai ko kila a iya cewa kalamai ne na siyasa irin waɗanda aka saba ji kenan.
Eh, ai baka sani ba, ɗan jarida. Ai mu talakawan Najeriya da masu 'yan siyasa sun saba yin wasa da kwakwalen mu. Ai babu mai hankalin za a ce mai za a maido tallafin man fetur ya yadda. Kamar yanzu ne a ce farko da ba a cire ba, a ce za a cire, aka ga mutane ba su yadda ba. Amma kayan a cire sai da aka wasa da kwakwalen mutane, aka ce musu ai wa'ansu mutane ne ɗan ɗaiɗaiku a jihohi, ba su ci mutum biyar ba ko 10, suke ƙaruwa da wannan tallafin man fetur. Mutane duk aka yi musu wasa da kwalwa suka yadda a cire. Sai da aka cire, mutane suka ji a jikinsu, sannan sai suka gane cewa ashe cire wannan tallafin man fetur ɗin masifa ne. To yanzu wani ya zo ya ce zai maido, kuma kamar a matsayinka na ɗan adam musulmi, matsayina musulmi, mun san cewa akwai mutuwa. To yadda ka san wannan maganin mutum ya mutu a ce ma zai dawo yanzu a wannan rayuwar tamu, to haka maganar tallafin fetur take da sa ta cire ta.
Now, to amma baka tunanin kila wani zai ce tunda har cirewa ba ta yi wahala ba da aka tashi cirewa, maidowa ma ba za ta yi wahala ba, kuma menene abin da zai iya zama matsala in an ce za a maido din?
Ina tabbatar maka da cewa a halin da muke yanzu, aka ce an cire tallafin man fetur, an maido tallafin man fetur a Najeriya, to in Afirka akwai ƙasar da ta yi kowace muni, ban san sunanta ba, da akwai ta sai in ce mata Najeriya za ta koma haka. Jikamshi magana ce ta 'yan siyasa. Kuma mu 'yan Najeriya yanzu Allah ya taimake mu, mun samu wayewa fiye da shekarun baya. Akwai mu nan a shekarun baya da aka riƙa gaya ma iyayenmu ko yayyenmu cewa za a yi mana famfon hurafa a takara. Saboda haka yanzu an wuce wannan lokacin. Kawai mutum daga falon shi kawai ya hida abin da ya ga dama. Ai an wuce wannan yayin.
To a nan a taƙaice, wannan magana da ainihin Alhaji Atiku Abubakar ya yi ta cewa in an zaɓai zai maido tallafin man fetur, a wani hurumi ka ajiye ta a matsayinka na wanda ya daɗe yana gwagwarmayar siyasa?
Gaskiyar magana, ni ban ma kai ta wani guri ba bare in aje ta. Tsakanina da Allah, ƙarya ne, siyasa ce. Kaga daga wannan kalmai magana tallafi, wallahi ƙarya ne.
To idan kuma aka zo daga ƙarshe aka ce gashi an maido ɗin fa, bayan misali muƙaddara tun da siyasa ce, mace ce da ciki, ba a san me za ta ba.
Ni da Tambaya ta kai ma wace shawara zan ba da, sai in ba da shawara in gaya ma 'yan Najeriya maganar wancan tsohon da ya yi magana wani zai maido tallafi, su aje ta gefe guda, su yi ƙoƙari su zaɓi wanda ke sama ya koma ayyukan alherin da ya ɗauko wanda muke gani ya ɗora ya ci gaba da yi. Amma duk wanda zai zo ya ma kamfen da tsaro, ya ma kamfen da man fetur, ya ma kamfen da rashin da yunwa da sun ci, za ka ji sun ce su wannan abin sai da suka hausa da yadda yake abin ba san haka yake ba haikarin su.